Wahdahu la sharika lah, shi kadai yake, ba shi da abokin tarayya. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, kuma na shaidawa Annabi Muhammad bawan Allah ne,
manzon Allah ne. Malai ce Allah ta'ala ce: ya ayyuhal ladina amanu taqullah, ya ku bayin Allah mu ne kun tsoron Allah, haqqa tuqatihi, haƙiƙanin jin tsoron sa, wala tamutunna illa wa antum muslimun, kada wani ku ya yadda mutuwa ta zake masa sai yana sallama wa Allah. Ya ayyuhal ladina amanu, ya ayyuhan nasu taqu rabbakum allazi khalaqakum min nafsin wahida, ya ku mutane ku tsoron Ubangijinku, allazi khalaqakum min nafsin wahida, wanda ya halicce ku da kare ƙwaya ɗaya, wa khalaqa minha zawjaha, ya halicci matarsa daga wannan ran, wa bassa minhuma, daga su guda biyun ya yaɗa rijalan kathira, mazaje da yawa a duniya, wa nisa'an kathira, da mace ku masu yawa. Wattaqullah, kun tsoron Allah, allazi tasaaluna bihi wal arham, wanda kuke magiya da sunansa, haka ku ji tsoron Allah wajen tsinka zumunta. Inna Allah kana alaikum raqiba, lalle Allah yana kula da ayyukanku, ya san ayyukanku, kuma zai ba ku labarin ayyukanku. Ya ayyuhal ladina amanu taqullah, ya ku bayan Allah ku tsoron Allah, wa qulu qawlan sadida, ku faɗi magana magana madaidaiciya, yuslih lakum, yin haka zai sa Allah ta'ala ya gyara ayyukanku, wa yaghfir lakum dhunubakum, kuma hakan zai sa ya gafarta muku zunubanku. Wa man yuti Allah, duk wanda ibi Allah wa rasulahu, da manzansa, wannan faqad faza fawzan azima, ya rabauta rabauta mai girma. Malai ce amma ba'ad, amma bayan haka, fa inna asdaqal hadith, mafi gaskiyar zance, kitabullah, littafin Allah, wa khairul hadi, mafi alkhairin shiriya, hadiyu Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam, shiriyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, wa sharrul umuri muhdathatuha, mafi sharrin al'amura da suka danganci addini su ne wanda aka kirkira, wa kullu muhdathatin bid'a, dukkan fararren abu kuma kirkirarre ne, wa kullu bid'atin dalala, dukkan kirkirarren ibada a addinin musulunci bata ce, wa kullu dalalatin finnar, dukkan kuma bata yana cikin wuta, Allah ya kiyaye mu. Malam cewa ba'ad, bayan haka, fa hadhihi risalatu rashiqa, wannan wata saƙo ne, risala, wani ɗan saƙo ne, rashiqa, mai ban ƙaye, wa ujala, wata ‘'yar ƙaramar wato saƙo ne a gaggautawa, amiƙa, tatacciya, ismuha, sunanta, yukhbiru an rasmiha, yana ba da labarin zanenta, wa fahawaha, ƙanshinta, yushiru bi ma'anaha, yana sa ɗan adam ya ji ma'anarta a ransa. Fahiya, ita wannan saƙo, risalatun saghiratul mabna, wani ɗan saƙo ne ƙarami a wajen gini, ba ƙaton littafi ba ne, azimatul ma'ana, mai girman ma'ana, wa ma azuma ma'anaha, ma'anarta bata girma ba, bata ƙasaita ba, illa li sharafi, sai saboda ɗaukakar man ta tahaddasu anhu, wanda take magana game da shi, wa huwa Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, shine manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Yace wa qad ba'athani, ijmala ya tasar da ni, ala ta'alifiha, ya sa mun kwaɗayi da hamasa da ƙoƙari akan na wallafa wannan littafi. Menene ya sa ni wallafa wannan littafi? Yace ar-ragba, kwaɗayi, fi naili shafa'ati, wajen samun ceton sahibin liwa'il mahmud, ma'abocin tuta al-mahmuda a bar yabo, shine Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi shine mai liwa'il hamdi a filin alkiyama, wal haudi al-mawrud. Abin da ya sa ni wallafa wannan littafi, kwaɗayin riskar manzon Allah akan tafkinsa na Alkausara. Wannan abubuwan guda biyu su suka tayar da ni wajen na wallafa wannan littafin don na samu wannan. To mu ma abin da ya sa mu karanta wannan littafin, ya kwaɗaitar da mu mu karanta shi, fatan samun ceton manzon Allah.
Da kuma kwaɗayinmu na riskar manzon Allah a tafkin Alkausara, sai da ya tabbatar wanda baya bin sa ba zai tadda shi a tafkin Alkausara ba. A hadisanta ingantattu, wanda baya bin sa ko da ya tafi yana kallon annabin, annabin na kallon sa, mala'iku za su kore shi. Ya ce, "Me yasa? Ina cikin al'ummata." Su ce, "Ai bayan baka nan gayyara wa baddala, ya canza ya jirkita." Da kansa annabi zai ce a kore shi. Kaga akwai matsala kenan. Kenan ya wajabta mutum ya bi manzon Allah in yana son samun ceton manzon Allah, yana son kuma samun tadda manzon Allah a tafkin Alkawtara. Wannan ɗan adam ba zai shiga aljanna ba sai ɗan adam ya tadda manzon Allah cikin Alkawtara. Ba kuma za ka samu ka same shi a can ba sai ya zama ka rayu akan bin sa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Malai ce, to walan ma ra'aitu, yayin da na gani a rayuwata, min kathir, na da yawa, min musulmi asiri, na musulman wannan zamanin da nake raye, na gani min rukubihim, sun hau ala matnin amya, sun hau wani gwadabe, makahon gwadabe, matanin amya, sun hau wata turba, makauniyar turba, wacce ba za ta kai su zuwa ga abin da suke fata ba, ba za ta kai su zuwa ga abin da suke da'awa ba. Wani ya hau gwadaban da ake magana, ake zuzuta san manzon Allah, amma kuma babu bin manzon Allah a wannan gwadaban da ake zuzuta san manzon Allah, bal ma ana yaƙar bin manzon Allah, ana yaƙar abin da manzon Allah ya kafa na addini da rayuwa. A wannan gwadaban in ka zo da abin da shi manzon Allah ya ce a rayu a kai, kuma sai a ce wai kai ɗin maƙiyin manzon Allah ne, kai ɗin wai ba ka son manzon Allah. Mujarrad ka ce a rayu akan bin manzon Allah, ga abin da manzon Allah ya ce mu yi a guri kaza, ko manzon Allah ya hana mu yin kaza, sai a ce wai kai ɗin kuma da kake wannan da'awar kake so a yi hakan, wai kai ɗin ba ka son manzon Allah. Kaga wannan ya zama gwadabe amya. Wasu da yawa akan haka suke, kuma da gaske ne da yawa da suke kan gwadaban a ransu suna jin su masoya manzon Allah ne, kuma a ransu suna jin da hakan za su samu ceton manzon Allah. A hakan kuma suna jin cewa za a wayi gari a filin kiyama su ne ma a gaban manzon Allah, amma kuma a gwadaban an hana su bin manzon Allah, a gwadaban an hana musu aƙidantuwa da aƙidar manzon Allah, a wannan gwadaban kuma an hana su ibada a bisa koyarwar manzon Allah. To kaga akwai tausayawa. Wannan ba jama'a ce da za ka yi gaba da ita ba, jama'a ce da ta kamata ka tausaya mata, jama'a ce da ta kamata ka kwato ta daga halin da take ciki. Duk a cikinsu, a cikin mutum 100, sai ka samu wani mutum ɗaya ne jagora ya makantar da mutanen. Su mutanen ba su gane abin da ake nufi ba. Yana jan su a turbar kiriri don su yi masa biyayya, don shi ɗin ya amfana da su a duniya, don su zama masa guga mai jawo masa ruwa, ya sha ruwan iyar da gugan. Shi sa manzon Allah a hadisin Abdullahi dan Mas'ud yake cewa qatta lana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qattan. Manzon Allah ya mana zane wata rana a gaban mu, dogon zane miƙaƙƙe, wa qatta khututan an yamini, yayi wasu ƙananan zane a gefen wannan zanen na dama, ya sake wasu ƙananan zane a gefen wannan zanen na hagu. Sai ya ce mana haza sabili ko haza sirati mustaqiman fattabi'u. Wannan dogon zanen miƙaƙƙen nan ita ce tafarki na, kubita. Ita wa hadhihi subul, wa'annan ƙananan zanen na dama da na hagu su ne hanyoyi. Ice wa ala kulli sabilin shaitan, akan kowanne hanya a wannan da na nuna muku akwai shaitani, ya da'u ila nafsihi, yana kira zuwa ga shi a bauta masa, a yi masa biyayya.
To kaga wannan bayanin da manzon Allah ya yi a wancan hadisi, yanzu a wannan zamanin muke. To ya za a yi mu fitar da al'umma da suke kan waɗancan ƙanana ƙananan zane da da'awar bin manzon, da da'awar son manzon Allah, da da'awar son Allah, da da'awar mu Muhammadawa ne, da da'awar kaza? Ya za a yi kai yanzu Allah ya tseratar da su dalilin ayyukanka? Ice wa kabatihim, da kuma tuɓɓukuwa da suke yi, malele kuwa akan tafarki, ka kabatil ashwa, kamar malele kuwa ta al'ashwa, mutanen da suka kauce, ashwa'iyya. In aka ce kalmar ashwa, wanda suke cikin duhu, ya ce yake cikin ɗimuwa, kamar kai ne ka shigo gida duhun ɗin, kaga za kana haka, kai nan kai nan, kana wawakawa ne za ka ji ka kama, kana miƙa hannu kar ka jira ni, ko ba haka ba, kafar taka kana kaza. To haka suke yi. Fatarahum, za ka gan su akasari fi ma'arifatu sunna, a wajen sanin sunnar Manzon Allah, wa ta'zimuha, da girmama sunnar Manzon Allah, wal amalu biha, game da aiki da sunnar Manzon Allah, za ka gansu kal hubara, kamar hubara. Kalmar hubara wani tsuntsu ne dogo, bai kai jimina girma ba, ina da dogon wuya, kamar ka ce zalɗe ko kaza. Ice kamar hubara ne fi sahari, a sahara, in calcal nan ya koma nan ya koma nan, babu wata hanya ƙwaya ɗaya tsaf da za ka ga yana binta. Haka suke rayuwa. Wasu kara, kamar masu maye ne, fi sahari, a sahara, akan layi. Mai maye yayi nan yayi nan yayi nan, baya tafiya a ina, baya tafiya a miƙe. Yau in ya ce kaza, gobe ice kaza, yau ya ce kaza, gobe ice kaza. Kaga gaba ɗaya a zantukansa da ayyukansa babu manufa. Waye jagoransa, waye shugabansa? Wani lokacin wanda ike riya shugabansa ne kuma sai ya mai da shi Allah abin bauta. Wani lokacin kuma ya ce masa masoyin Allah, wani lokacin ya ce masa ya fi manzon Allah. A to sai kaga za ka ga ganewa wanda yake bi yanzu waye, Allah ne ko annabi ne, ko a'a wali ne? A wani lokacin sai bayi siffofin Allah, wani lokacin sai bayi wani siffofi a da'awarsa, a bayanansa, ya fifita wannan akan ma manzon Allah sallama. Kuma a lokaci guda ya ce masa masoyin manzon Allah, kuma ya dawo ya ce masa jikan manzon Allah, ya dawo ya ce masa haka ga gane. Kaga kun gane na san da malam ke yi. Wa ma zalika, ba abin da idawo wancan abin, illa li jahalihim, sai ga jahilcin da suke da shi, bi qadri sunna, game da girman sunna. In aka ce sunna, me ake nufi da sunna? Kawai ya jahilci kalmar sunna, ɗaukar sunna yake wata kalma haka. A'a, ba in aka ce sunnar Manzon Allah, ba ka raba ta da manzon Allah ɗin ai. Kamar in aka ce kitabullah, littafin Allah, alqur'ani ko, ba ka raba shi da Allah. Da ka raba shi da Allah ka san matsala ai. Ba za ka bi Allah ba sai da littafin Allah, ba za ka bi manzon Allah ba sai da sunnar Manzon Allah. Game da kuma ba za ka bi Allah ba sai da manzon Allah, ba za ka fahimci Qur'ani ba sai da sunnar Manzon Allah, ba za ka san Allah ba sai da manzon Allah, ba za ka sami yardar Allah ba sai da manzon Allah. Meye kuma manzon Allah abun ka yanzu da ya tabbatar da kana tare da manzon Allah? Shine sunnar Manzon Allah. Dan zatin manzon Allah baya duniya, baya tare da kai. Me yake tare da kai yanzu? Sunnar Manzon Allah. Kamar da abin da yake tare da kai daga Allah, garanti daga Allah ne, shine littafin Allah. To me ke tabbatar da kana tare da manzon Allah? Wannan abin daga manzon Allah yake, ita ce sunnar Manzon Allah. Ko ba gaba ne? In ba littafin Allah, ya za ka haɗu da Allah? In ba sunnar Manzon Allah, ya za ka haɗu da manzon Allah? Ta yaya zai yi? Ba zai yi ba. Shi ne maza Allah ke ce alqur'anu hablullahi almatin min as-sama'i ila al-ardi, man tamassaka bihi faqad naja.
Ita littafin Allah alqur'ani igiyar Allah ce daga sama zuwa ƙasa, wanda in riko da ita ya tsira. Isa yake cewa taraktu fikum ma in tamassaktum bihima lan tadillu abada, kitabullahi wa sunnati. Ba za ku ɓata ba, na bar muku a cikin su, na bar su a cikin ku, in kun riko da su ba ku ɓata, ce littafin Allah da sunnar Manzon Allah. Ko ba haka ba ne? To kaga wannan ita ba abin da ya jawo musu ke ganin ba komai ba ne, shine jahiltar ita meye ma'anar sunna, wa adamu wusulihim, da rashin saduwarsu, ila manazilil muhibbin al mu'azzamin, zuwa ga matakai na masoya manzon Allah masu girma. Suwaye masoya manzon Allah ‘yan haƙiƙa? Su ne waɗanda Allah ya ce musu radiyallahu anhum, laqad radiyallahu anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta ash-shajara fa'alima ma fi qulubihim fa'anzala as-sakinata alayhim wa asabahum fathan qariba. Man hum? Sahabatu rasulillah. Ko haka ba ne? Suwaye muhibbin na asali? Allah ce ya ayyuhal ladina amanu man yartadda minkum an dini fa sawfa ya'ti Allah biqaumin yuhibbuhum. Siffa ta farko, wa yuhibbuna, suna son sa, azillatin alal mu'minin, ba sa faɗa da mu'minai, ba sa ɗaukan makami su yaƙi mu'minai, ba sa a suna da tawazu'u ga mu'minai, su rahama'u ne bainahum. Su ne siffar sahabban manzon Allah. Muhammadur Rasulullah wallazina ma'ahu ashida al-kufar rahama'u bainahum, su ne ne azillatin al-mu'minin a'izzatin 'alal kafirin yujahiduna fi sabilillah wa la yakhafuna lawmata la'im dhalika fadlullah yu'tihi man yasha. Su ne wanda Allah yake ce musu walakin Allah, masoyan ƙwarai na gaske, Allah yake musu walakin Allah habbaba ilaykum al-iman, amma Allah ya sa muku san imani, wa zayyanahu fi qulubikum, ya ƙawata shi a zukatanku, wa karraha ilaykum al-kufra, ya sa muku kyamar kafirci, wal fusuqa, da fasikanci, wal isyan, da sabon Allah, ulaika humur rashidun, fadlan min Allah wa ni'ma, wallahu alimun Hakim. Sai ya ce mu'minai kuma ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa aminu bi rasulihi, ma ma'ana wattabi'u rasulihi yu'tikum kiflayn min rahmatihi wa yaj'al lakum nuran tamshuna bihi. Nuran zai sanya muku haske, manzon Allah haske ne, tamshuna bihi, sunnar Manzon Allah haske ce. Wallahu ghafurur rahim. Me yasa su waye abokan gaba ko wanda ba sa so ku rayu akan turbar manzon Allah? Su ne Yahudawa, Nasarawa. Allah ce ne Allah ya alama Ahlul kitabi, dan mazuwa littafin sani, Allah ya qadiruna ala shay'in min fadlillah, ba su da ikon raba ku da wata falla daga Allah. Wa anna al-fadla bi yadillahi yutihi man yasha. Iya ga duk turbar da take han dan adam ya rayu akan bin manzon Allah, sai ka tadda asalinta tana jogale, tana joyin da ba Yahude ko ba Nasare. Yau ka je ka bincike duk tafarkin da yake so ya raba ka da bin manzon Allah, sai ka tadda ina da joyin da ba Yahude ko ba Nasare. Isa Allah ya ce wadda kathirun min ahlil kitabi law yaruddunakum min ba'di imanikum kuffara hasadan min indi anfusihim. Kaza baka da falala, ya raya maka hasada. In ga ana maka hasada, ai kai mutumin arziki ne, ai kai babban mutum ne. Wa yake wa talaka hasada? Ya wuni bai samu kuɗi ba, ya wuni bai ci abinci ba, ya zama hasada. To a me za a yi masa hasada? In kaga ana maka hasada, ai akan daidai kake. Me idawo masu manowa littafi suke muku hasada? Sun tabbatar abin da kuke kai bin manzon Allah shine rayuwa. Yaza Allah ce hasadan min indi anfusihim min ba'di ma tabayyana lahum al-haq, bayan gaskiya ta bayyana a gare su, fa'fu anhu, amma ku musu afuwa. Ahlus sunna ba sa faɗa kenan, ba sa ɗauko makami. Yasa ba ɗan daba a cikin Ahlus sunna, ba ɗan jagaliya a cikin Ahlus sunna, ba ɗan sala suka a cikin Ahlus sunna, ba mai kashe dangi a cikin Ahlus sunna, babu, babu, babu. Fa'fu anhum wasfa, ku musu afuwa har Allah ya zo da al'amarin da iga damar ya zo da shi. Inna Allah ala kulli shay'in qadir. Allah mai cikakken iko ne akan kowa da komai. Isa Allah ya ce bai ku sani za ku yi aiki, wala sai kun yi aiki, dan ba za su daina yaƙa ku ba. Dan Allah ya gaya muku suna burin ku zama kafirai. Allah ya ce wala yazaluna yuqatilunakum Hatta yuruddukum an dinikum in istata'u. Ba za su gushe ba suna yaƙa ku har sai sun ga kun bar addinin. Me barin addini? Barin manzon Allah. Me yasa Allah ya kira munafikai kafirai? Saboda sun bar manzon Allah, ga kuma suna sallah. Wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan wala taqum ala qabri innahum kafaru billah wa bi rasulihi wa matu wa hum fasiqun. Ko ba haka ba? Allah ya ce to ku sani wala ya zama ba su gushe ba yuqatilunakum hatta yuruddukum an dinikum in istata'u wa man yartadda minkum an dinihi fayamut wa huwa kafirun wa ulaika habitat a'maluhum fid dunya wal akhirah. Allah bai rusa aiki wa ulaika ashabun nar hum fiha khalidun. Sadaka wallahi kada wani ya raba ka da bin manzon Allah. In akwai ɗan uwanka da baya bin manzon Allah, kar ka yi rigima da shi, ƙoƙari ka jawo shi ya bi manzon Allah. Kar ya mutu kana sadakar bakwai, ba ta yi aiki. Allah ba za ta ba. An gani? Malam ya ce to fa'aratu, sai na so an aktuba, na yi rubutu fi hadal babi, a wannan babi maganar girmama manzon Allah, wajibcin girmama sunnar Manzon Allah, wajibcin san manzon Allah, wajibcin bin manzon Allah, kada a haɗa maganarsa da ta wani, kowa ya zo. Wannan malamai mu haƙe suka ce ka fuskanci sirri da ya sa Allah ta'ala i manzon Allah shi kaɗai. Ma ma'ana bai da wa bai da ƙani ta ɓangaren mahaifi ko mahaifiya, ko yana da shi? Babu wani ɗansa da ya girma da ya isa magana, ballantane wani ya gwara maganar ɗan da ta manzan Allah. Za ka ya gaba ka gwara maganar jika da kuma da ta manzan Allah. Akwai hikima. Yasa Allah ya ban manzan Allah haka nan. ‘Ya'yan ma duk ya karɓe su kafin ya bar duniya, sai iya Fatima, ita ma yana wata 6 ta bar duniya. Amma a hakan kaga idda ta zama fitila ga wasu mutane. Wani ya fifita ta akan Allah ma, ya ce tafi Allah. Wani kuma ya fifita ta akan manzon Allah, ya ce tafi manzon Allah ɗin. Idan da Allah ya bar Qasim ne za a ce? Da Allah ya bar Abdullah, da Allah ya bar Ibrahim, me ya faru? Ka fahimta. Kakar wani ya ruɗe ka da jikan annabi ne. Masha Allah, in dai kai jikan manzon Allah ne, ina son ka wallahi, wallahi ina ƙaunar ka, amma nuna mun hanyar kakanka mu tafi tare, ba hanyar ka ba. Ita ce kawai, ba rigima ai, ba tashin hankali. Wallahi muna ƙaunar ka duk gaske kuma saboda kakanka, amma tabbacin kai jikan manzon Allah ne, mu same ka kafi kowa bin manzon Allah. Dan duk ɗan babban gida yana kishin gidansu. In kaga mutum baya ɗauko kayan gidansu yi tallan kayan gidansu, to gidan nasu ba babba ba ne. Ni kuma na san babu gida irin naku in dai kai jikan manzon Allah ne, kuma duk kayan gidan ba na yarwa, kuma duk kayan gidan zai ba da yardar Allah ne, duk kayan gidan yana kira zuwa ga bin Allah da bin manzon Allah, duk kayan gidan yana kira zuwa ga bin Allah, bin manzon Allah, shiga aljanna. To me kake ɓoyewa? Kuma kai ne zaka ɗauko aro daga gidan wasu? Kana ɗan gidan manzon Allah? A to baka san gidan ba. Faratu, sai na so an aktuba, na yi rubutu, fi hadal babi, a wannan babi na rubuta risalatan, wani saƙo, shafiyatan, mai gamsarwa, mai warkarwa, wa ujala, wani abu na gaggawa ɗan kaɗan, amma kafiyatan, isasshe, tashtamilu, wanda zai tattaru, ala ulatin, akan maɗaukaka na ne fawa'idil mutaqaddimin, fa'idoji na magabata da suka rayu akan bin manzon Allah. Ya suka rayu, wannan saƙo suka ban mana, wa salalatu, da kuma tsatso na fara'id, gwalagwalan almutaakhirin, malaman baya mabiya manzon Allah ne suka ce mana, litakuna, don wannan saƙon nawa ya zama mufidatan, ta zama mai amfani, wa hadiyatan, mai shiryarwa, ila tariqatin naqiyya, zuwa ga hanya tatacciya, tsaftatacciya, asafiya, tatacciya. Walaysa al-maqsudu ha huna bi sunna. Anan mu ba ma wani, in muka ce sunna, manufar mu ba sunna mandubi ba, A alwala a ce maka sunna, ba ita ake nufi ba. A sallah a ce maka karatun sura sunna ne, karatun tahiyya sunna ne, kabbara banda ta farko sunna ce. A'a, ba wannan sunnan muke nufi ba, kar makalla. Awul masnun awul mustahab, ba shi muke nufi ba. Bal al muradu, abinda muke nufi, a ammu min zalika, ya fi haka. Kal muradu bi sunna, abinda muke nufi da sunna anan, sira, tafarki, photocopy na rayuwar manzon Allah gaba ɗaya, wa tariqa, da tafarkin da manzon Allah ya rayu a kai, wanda ice mu bi shi a kai, kama qala al-hafiz Ibn Rajab al-Hanbali, kamar da malam ya faɗa. Wa sunna, aka ce sunna, hiya tariq, ita ce hanya, al-masluku, wacce aka shiga aka rayu a kanta. Fa yashmalu zalika, wannan ta tattaru, ta tattare, at-tamassuku bima kana alaihi an-nabi, riko da abin da annabi ya rayu a kai, ai annabi sallallahu alaihi wasallam, huwa shi, wa khulafa'uhu ar-rashidun, da kalifofinsa masu shiryarwa, min al-i'tiqad, tun da kan aqida, aqidarka kada saba da aqidar manzon Allah, kada saba da aqidar khulafa'ur rashidin, wal a'mal, da ayyuka, ayyukanka na ibada kakaf kasu saba wa ayyukan manzon Allah, sai dai inda yace nan kususiyarsa ce, yace banda kai. Wal aqwal, zantukanka su daina cin karo da zantukan manzon Allah, musamman duk wanda suka shafi addini da rayuwa. Wa hadhihi hiya sunna al-kamila, wanda take sunna cikakkiya. Wa lihadha, saboda haka ne, kana salaf qadiman, magadanmu na farko wanda muka gada, salafus salih, la yutliquna ismu sunna, ba sa sakin kalmar sunna, illa ala ma yashmalu zalika kullu, sai a bisa abin da ita ta yi haka baki ɗaya. Qala an-Nawawi rahimahullah, Imam an-Nawawi yana cewa, fa innahu, ya kamata, yanbaghi, ya kamata, li kulli ahadin, akan kowanne mutum musulmi, an ya takallaka, ya ɗabi'antu, bi akhlaqi rasulillah, da ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa yaqtadiya, yayi koyi, bi aqwalihi, da zantukan manzon Allah, wa af'alihi, da ayyukan manzon Allah, wa taqririhi, da abin da aka yi a gaban manzon Allah ko a zamanin sa ya tabbatar, fil ahkami, a hukunce hukunce, wal adabu, da laduba, wa sa'iru ma'alimul islam, da ragowar dukkanin ayyukan musulunci da ilimin musulunci. Wa an yi atamida, kuma wajibi ne mutum ya dogara, fi zalika, akan wannan, ma fi zalika ma sahha, abin da ya inganta daga manzon Allah, abin da ya inganta, wannan aqidar manzon Allah ce, wannan aikin manzon Allah ne, wannan zancen manzon Allah ne, wannan hukuncin manzon Allah ne, wannan kore manzon Allah ne. Wa yajtanibu ma da'ufa, kuma ka riƙa nisantar abin da yake da rauni. Wala yaghtarra, kada ka rudu, bi makalifi sunan sahiha, ga jama'ar da suke saba wa sunnonin manzon Allah ingantattu, kada ka rudu su, komai kuɗin su, komai yawan su, komai karatun su, komai karatun su, komai matsayin su, da duk zantukan su, da duk abin da za su faɗa, kar wannan ruɗe ka. Wallahi in dai mutum baya bin manzon Allah, ɓatacce ne kawai. Kada wani ya ruɗe ka ce shi ne kaza, su ne kaza, su suka san addini, su suka iya ilimi, su ne masu ilimi, su wani jahilai ne duka. Wannan kada ya ruɗe ka. In dai baya bin manzon Allah, duk zancen ya zama aikin banza. Wala yuqalladu mu'tamidi al ahadith ad-da'ifa, kada kuma ka yi zaman muqallabi. Naka ce muqallabi, wanda kai baka iya ganowa, sai dai a faɗa ka bi. To kada ka zama kana biyayya ta ido rufe, shine muqallabi ai. Idan ka rufe sai ka yadda. To kar kai ta kalidanci ga mutanen da suka dogara da hadisai da ifai. Akwai wanda za ga suna nan sun dogara da hadisi da ifi, sun yi hadisi da ifi, duk wani abu da ifi ba ruwansu. Akwai matsala. Malamai na gaske, malaman sunna na gaske, ma'aikata masu bin manzon Allah, akwai iya inda aka tsaya larurori suke sa a aiki da hadisi da ba a ko ina ba, ba a ko ina ba. Saboda haka duk mai yadda i dogara da aiki da hadisi da ifi, kada ya zama kana taƙalidi da shi. Fa inna Allah subhanahu wa ta'ala qal, domin Allah ya ce, wa ma atakum ar-rasulu fakhudhu, abinda manzo Allah ya zo muku da shi ku karɓa, wa ma nahakum anhu fantahu, abinda ya hana kuma ku hannu, wattaqullah, ku tsoron Allah, inna Allah shadidul iqab.
Wa qala ta'ala, Allah ta'ala sake cewa laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana liman kana yarjullaha wal yawmal akhir. Na gare ku abun koyi shine rayuwar manzon Allah, abun koyi kyakkyawa, amma ga wanda yake ƙaunar Allah da gidan lahira kuma ya ambaci Allah da yawa. Allah ta'ala sake cewa qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni, kace in dai kuna son Allah to ku bi manzon Allah. Fi hadhihi al-ayat, a wannan ayoyi, wa ma fi ma'anahunna, da abin da yake cikin ma'anonin su, haffa ala ittiba'ihi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya kwadaitar da mu bin manzon Allah. Wa nahana, Allah ya hana mu anil ibtida'i, akan kirkira, wal iktira, da kirkira, ya hana mu akan wannan addini. Wa amarna Allah subhanahu wa ta'ala inda tanazu, Allah ya umarce mu a inda muka samu jayayya da juna, ya umarce mu birruju ila Allah wa rasul, mu koma zuwa ga manzon Allah, mu koma zuwa ga Allah, ai mu koma zuwa ga littafin Allah da sunnan manzon Allah. Wa hadha kulluhu fi sunnati sahhat, wannan duk ina cikin sunnar ta inganta. Amma allati lam tasah, amma duk wacce bata inganta ba, fa kaifa takunu sunna, ya yana zama sunna bata inganta ba? Wa kaifa yahkumu ala rasulillah, ya zaka yi hukunci manzon Allah ya ce ko ya faɗa, annahu qalahu, cewa manzon Allah ya faɗa, aw fa'alahu, ko manzon Allah ya aikata, min ghairi musawwidin lidhalika, ba tare da hakan ya tabbata ba, ba a masa ƙarya. Ya ce man kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar, wanda in mun ƙarya da gangan ya kawo mazurinsa a wuta. Yasa ma ya ce wala tagtarim, kada ka ruɗu bi kasratil mutasahilin, da yawan masu sassauci, kar ka ruɗu da shi. In ta haka namu nan sai Imamu Nawawi ya ƙare. Wal wajibu alal muslim, abin da yake kan wajibi akan musulmi, an yafhama hadha al ma'ana, dole mu tsaya mu fahimci wannan ma'ana, wa an yuhafiza alai, mu kiyaye ta, li yakuna bidhalika muttabi'an li rasulillah. Ka kiyaye wannan dan da wannan ne zaka zama mai bin manzon Allah na haƙiƙa, mu'azzaman li sunnatihi, ka zama mai girmama sunnar Manzon Allah, muqaddiman qawlahu, ka zama kana gabatar da zancen manzon Allah, wa fi'lahu, da aikin manzon Allah, ala kulli qawlin wa fi'lin, akan kowanne zance da kowanne aiki. Kowanne zance da kowanne aiki na halitta yana bayan na manzon Allah, bai kai na manzon Allah ba. Sai da fala ya ataqidu, kada ka kudirce illa ma ataqadahu rasulullah, sai abin da manzo Allah ya ce ka kudirce kuma shi ma ya kudirce, sallallahu alaihi wasallam. Wala ya ta'abbadu bi ibada, kada musulmi ya bauta wa Allah da wata ibada lam yata'abbadaha rasulullah, manzo Allah bai yi wannan ibadar ba a matsayin ibada, bai kuma ce a yi ta ba a matsayin ibada. Fal qawlu qawlu, zance zancen manzon Allah shine zance a wannan addini. Wal fi'lu fi'lu, aiki kam aikin manzon Allah shine aiki a wannan addini. Wai inda za a tambaye ka ko ka bi malamai da suke karatu kai tambaya, akwai wata ibada da Allah ya ce a yi kuma ya ware ice bayan Allah ne za su yi banda manzon Allah shi ba zai yi ta ba? Eh, akwai wata haramun da Allah ya haramta, ya ce al'umma ya haramtawa, amma shi a gun manzon Allah halas ne ya yi, kuma wannan abin haram ne? Abin da ake bambanta manzon Allah da mutane, a abin da su shauran mutane ba za su iya adalci ba, sai a ce musu ban da su, amma manzon Allah a sake shi. Kai aka iyakance ka mata huɗu don ba za ka iya adalcin riƙe mata fiye da huɗu ba, amma manzon Allah fa ba matsayin ku ɗaya da shi ba, sai aka sakan masa. Kaga asali aure ba haramun ba ne, kaga wannan matsayin ka ne bai isa ba, aka sakan masa, ba a tilasta masa rabon kwana ga matansa ba, amma kai an tilasta maka rabon kwana da matanka saboda kai ban kai shi ba, ba za ka iya adalcin da zai ba, ko ba haka ba ne? Amma ya ba aka samu a ce wannan abin haram ne, haram ne a ce al'umma aka haramtawa, asalinsa haram ne, an haramta wa al'umma, amma a ce a gun manzon Allah shi ba haramun ba ne. Ka nemo in za ka samu, ka nemo wata ibada a ce wannan ibada ce Allah ya ce a yi, amma bai ce manzon Allah yi ba, Sai da yasa za a yi ta ba sai an yi koyi da manzon Allah ba, ba a neman yadda manzon Allah yi ta. Kawai jama'a su za su yi ta yadda suke santa, sai da Allah bai sa manzon Allah wannan ibadar ba. Akwai wannan ibadar? Wannan shi ne abin da ake so al'umma su kai su. Kowa hankalin nan da Allah ya baka shine babban jari. Yasa aka ce da zuciyarka da hankalinka fuka-fukanka ne guda biyu, kamar fuka-fukan tsuntsu ne guda biyu, in ɗaya ya karye ɗaya ba zai ɗaga shi ba. Idan hankalinka ya samu matsala, to zuciya ba ta kai ka ba. Idan zuciya ta samu matsala, sai ka haɗa su biyu. In zuciya ka gane kuma kai au, da hankali ake au. Shi yasa ma shari'a ba ta magana da wanda Allah ya raba shi da hankali, sai da shi za ka yi au ka gane ne. Yi wa kanka tambaya, ka nemo amsa, ka ga abin ki kafin ka yi da maganar wani da wance, kafin wani ya ruɗa ka, kafin wani ga cewa ya isa, waye shi ya kai. Akwai wani mutumin a yau da Allah iya be shi, manzon Allah iya be shi, da yake da sai yake da magana a cikin wannan addinin, da maganarsa ta fito sahabban manzon Allah, sai da matsayinsa ya fi na sahabban manzon Allah, zai faɗa a yadda, ya yi hukunci, ya kore hukuncin mutane, ya zartar da nasa. In yana so ya ce mana shi kaza ne, ya kawo inda aya ta nuna mana shi ta yabo shi, ta ce shi ɗin kaza ne, yana da ikon yi magana. Amma ka ce masa sahabban manzon Allah suna da sai, Allah ya ce masa radiyallahu anhum, ya gaya ma kai da ya ce laqad radiyallahu anil mu'minina, su an ayyana su, mun san su, ga su nan mutum 1,500 da wani abu. Abubakar na ciki ƙarƙashin bishiya, Umar na nan, Aliyu na nan, ko ba haka ba ne? Duk suna gun. Za ka kai hadisin manzo Allah yake ce ashabu Badar, inna Allah tala qulubuhum, Allah ya tsinkayi zukatansu, ya ce i'malu ma shi'tum fa inni qad ghafartu lakum. Ku aikata duk abin da ku a duniya, na muku gafara. Khulafa'ur rashidin, manzo Allah ya gaya mana a hadisin Sariya, ya ce man ya'ish minkum fa sayara ikhtilafan kathira, ya ce fa alaykum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin al-hadin al-mahdiyyin, addu alaiha bin nawajibi. Manzo Allah ya ce burki sunnaka haka kai zancenka. Akramakallah, Ustaz, Sheikh, kowa ya sa hankalin sai ya awu. Wallahi yan uwa, gaira wannan duniya tana da matsala. An gani na so a ce mun ƙara yanzu, amma ba za ta ƙaru ba, ba za ta ƙaru ba, sai dai samu gun kwana kawai. Sai da haka ya bayan Allah, fal qawlu qawlu, zance da za a bi zancen manzon Allah, wal fi'lu fi'lu, aikin da za a yi wa biyayya ai koyi aikin manzon Allah ne, wal hukmu hukmu, hukuncin da za a yi aiki da shi a wannan rayuwar hukuncin manzon Allah ne, hukunci nasa ne, war ra'ayu ra'ayuhu, ra'ayi nasa ne, ba nawa ba, ba naka ba, ba nasa ba. Waddinu, addini ne kan shine ma shara'ahu, abin da manzon Allah ya tsara, wa bayyanahu, ya bayyana shi, wa fassalahu, ya bayyana shi filla filla a aikace. Fala yuzadu ala zalika, ba za a yi ƙari akan haka ba, wala yanqusu minhu, ba za a rage ba. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Haka ba ne? Fala yu'taradu alai, ba za a ci karo da addinin manzon Allah ba, ba za a ci karo da maganarsa ba, ba za a ci karo da aikinsa ba. Wala yuraddu qawla, ba za a ajiye maganar manzon Allah ba dan maganar wani da wance. Wa fi'ila, ba a ajiye aikin manzon Allah dan iyawar wani da wani, dan girman wani da wani. Kowa ne ya nasabta kansa zuwa ga manzon Allah, shikenan wannan sai ya sa a ajiye aikin manzon Allah, a ajiye maganar manzon Allah, abu naka dan kana da alaƙa da manzon Allah ta jini. Wa ya faɗa? Aliyu da kansa yake cewa wa ya kai shi alaƙa da manzon Allah? Duk jikokin manzon Allah ‘ya'yansa ne. Jikokin da suke nasabtuwa ga manzon Allah tsako kai tsaye ‘ya'yan Aliyu ne. Amma me ya ce? Law kana dinu bir ra'ayi, da addini ana yin sa da ra'ayi, idan Aliyu ba shi da ra'ayi a addini, ba shi da sai a addini sai inda ta saba wa manzon Allah. Yace la kana asfal al-khuffi, Da ƙasan hufi aula min al-masi min a'la, shi ya fi cancanta a shafa ba saman hufi ba, domin ƙasan hufi ke taka ƙazanta. Yace amma fa inni ra'aytu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam masaha a'la al-hufi, ya shafi saman hufi. Kaga a tunanin Aliyu da ra'ayin Aliyu ƙasan hufi ta kamata a shafa, amma yanzu manzo Allah ya shafi saman hufi, kuma shine addini, shine daidai. Ya ji kan manzon Allah, babanka na farko ga abin da ya faɗa. An gani? Allah Allah ya ce bal a'a yuqabilu zalika minhu bitaslim, za a fuskanci zancen manzon Allah, aikin manzon Allah, maganar manzon Allah, hukuncin manzon Allah, za a fuskance shi bitaslim da sallamawa, wal qabuli da karɓa, wal rida da yarda, wal mahabba da soyayya, wal inqiyad da jagorantuwa, wal iz'an da sallamawa, saranda bi kawai za a yi. Me yasa na faɗa haka? Allah ya ce fala wa rabbika, na rantse da Ubangijinka. Yasa suka ce laɗin za'ida ce, ma'ana fa wa rabbika, na rantse da Ubangijinka ya annabi Muhammad. In ji Allah fa, ai Allah ne ke rantsuwa da ubangijin annabi Muhammad, domin wal kafu second person, Allah na magana da manzon Allah. Allah shine first person, manzon Allah second person. Fala wa rabbika, wasu ka ce laɗin kuma at-tanbihi ne, ala ku saurara, intabihu wa kallu balakum, ku mai da hankulanku. Fa wa rabbika, na rantse da Ubangijinka, la yu'minu, ba su imani ba, imanin da Allah iya yarda da shi wanda zai ba da aljanna a kansa, ba imanin da kake yarda da shi ba, imanin da Allah iya yarda da shi. A gun Allah imanin ya cika ya ba mai shi aljanna. Yace wallahi hatta yuhaqqimuka, har sai sun yi hukunci da hukuncinka. Kaga me hukuncin manzo Allah? Maganarsa, aikinsa, ya yi magana, ya yi hukunci. Me ya ce ai? Fi ma shajara bainahum, cikin abin da ya gudana a tsakaninsu na rashin daɗi. Kaga ba maganar ma sallah ba tukun, ba maganar azumi ba, ba maganar aikin hajji ba. Mu samu matsala ni da kai muna musulmi, Allah ce ba zai karɓi imanin mu ba sai mun wa kanmu hukunci da hukuncin manzon Allah. Sai mun wa kanmu hukunci ni da kai da muka samu matsala, mai manzon Allah ya ce ni da nema laifi, mai manzon Allah ya ce na yi, kai da nema laifi, mai manzon Allah ya ce kai. Wannan hukunci manzon Allah ya tsakanin mu, Allah ya ce wallahi sai mun yi haka. Bayan mun yi kuma magana ta biyu ita thumma la yajidu fi anfusihim, bayan hukunci ne ba su samu a ransu ba harajan kunci, cewa hukunci ya yi tsauri ko an yi son kai ko an yi kaza ko bai yi daidai ba. Wani na kallon sunan manzo Allah yau a matsayin ƙauyanci, wani ya kalle ta a matsayin zalunci, wani ya kalle ta a matsayin yahudanci, wani ya kalle ta a matsayin zamananci, wani ya ce mata rashin kunya. Wai ta yaya? Allah ce sai kun karɓa ba kunci min ma qabaita game da hukuncin manzon Allah, wa yusallimu, sai kun sallamawa tasliman sallamawa. Wa hadha huwa ma'ana, wannan ita ce ma'anar shahadatu anna Muhammadar Rasulullah, cewa yanzu ka yarda ka shaida manzon Allah manzon Allah ne. Fa ma'ana ha kenan in ka kalli wannan ayar, ma'anarta shine ta'atuhu fi ma amara, ne manzon Allah biya cikin abin da ya umarni, wa tasdiquhu fi ma akhbara, gaskata cikin abin da ya ba da labari, wa tinabu ma naha anhu wa zajara, rubutar abin da ya hani idawa, wa Allah yu'badallaha illa bima shar'a, kada a bauta wa Allah sai da tsarin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsara. Wa hadhihi shahada, wannan shaidawar, hiya shatru Thani, ita ce ɗoshi na biyu, rabi na biyu min rukun al-awwal, a rukunin farko, min arkanil islam, na rukunan musulunci alkamsa guda biyar. Kamar yadda yake annal imani bin nabi, imani da rasulama dakilin fil rukunin rabi, ya shiga cikin rukuni na huɗu min arkanil iman, na rukunin imani a sitta guda shida. An gani? Za mu tafi maganar Shekul Islam Ibn Taymiyya akan sunnar Manzon Allah, akan waye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abin da na faɗa daidai daga Allah azza wa jal, kuskure nawa Allah ya mun afwa, Allah ya mana afwa, Allah ya tabbatar da mu akan siratal mustaqim, siratal ladzina alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum.